بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به، حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا، كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Ba mu gushe ba muna wannan kissa na Suratul Mu'min, wanda ake ce mata Surat Ghafir. Muna kissar abin da ya wakana tsakanin Fir'auna da Musa alaihi salam, wanda ya kamaci duk abin da ya auku tsakanin al'ummu daban-daban da manzanninsu da annabawansu a zamanin da ya wuce, har kuma zamanin da zai zo kafin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya ce, wa qala alladhi amana, mutumin nan da ya yi imani daga jama'ar Fir'auna, muminu al Fir'auna da ake ce masa, ya ce, ya qaumi inni akhafu alaikum mithla yawmil Ahzab, ina jin muku tsoron wato abin da ya faru tsakanin annabawa da suka wuce, abin da ya faru tsakanin Nuhu da mutanensa, da Hudu da mutanensa, da Salih da mutanensa, da dai sauran annabawa duka waɗanda fitina ta auku a tsakaninsu da annabawansu, kuma Allah Ubangiji ya gaggauta musu azaba a nan duniya kafin lahira. To ina jin muku tsoron abin da ya same su ya same ku, kamar me?
مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم.
Wato kamar al'ada ko kuma kamar abin da aka saba yinsa, abin da ya faru a kan mutanen Nuhu alayhi salam, su ma sun halaka, Allah ya halakar da su, ya dulmiyar da su, ya halakar da su da ruwa. Wa Ad da kuma mutanen Hud alayhi salam, Allah ya halakar da su da iska. Wa Thamud, Samudawa, Allah ya halakar da su da tsawa.
Walladina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su daga cikin annabawa da al'ummunsu, ina jin muku tsoro abin da ya sami waɗancan ya same ku. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad, Allah ba yana so ya zalunci bayinsa ba ne, domin Allah ba azzalimi ba ne. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Haka ma abin da ya faɗa, ni na sanya zalunci haramun ne a gare ni, ko kuma na sanya shi haramun ne a gare ni a tsakaninku, kada wani ku ya zalunci wani. Balle shi.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
Ya ku mutane na, ina jin muku tsoron cewa ranar kira juna ya sa abin da wato ina jin muku tsoron ranar kira juna, ranar kiyama, inda kowa yana kiran kowa, wato ma'abota aljanna, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. Sannan kuma ana kira ina wane ɗan wane, ga tutar zaluncinsa a sa shi wuta, ina wane da wane sun shi, waɗannan sun shaƙawa har abada, waɗannan kuma an riga an zartar sa'idai ne har abada zuwa dai ƙarshe. Shine ranar da wato kira yakan kasance kan auku a tsakanin mazauna cikin wato azabar wuta da waɗanda Allah ya rubuta musu aljanna.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم.
Yawma tuwalluna mudbirina, ranar da idan an tara su, an tara ku, an gwaje muku azabar wuta, ga jahannama tana nan ta kewaye wurin duk, sai ku ga wata alamar mafita, ku dinga gudu akan, ku dinga ku yi gudu don ku fike ko ku fita daga wannan abun. Ina ba za ku samu wannan dama ba. Yawma tuwalluna mudbirina ma lakum min Allah min asim, ba ranar da ba ku da wani mai ceto ko kuma mai abin mataimaki ban da Allah, wato kun shiga hannun Allah, ba fita, ba mafita, ba mafaka.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Sai dai ya jama'a na, mutumin da Allah ya ɓad da shi, mutumin da Allah ya ɓatar, to ba wanda ya isa yi mishi shiriya, tunda Allah ne ya rubuta mishi ɓata, to zai rayu a, za a haife cikin ɓata, ya rayu cikin ɓata, ya mutu cikin ɓata, ya tashi gobe a lahira kuma cikin sakamakon ɓata ɗin nan.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
ولقد جاءكم يوسف, ba za ku tuna ba, Yusufu alaihi salam, ɗan Yaqub, ɗan Ishaq, ɗan Ibrahim, ya zo muku da can. Ba za ku tuna tun lokacin da wato Yusufu ya zo muku can da ayoyi bayyanannu waɗanda sun tabbatar cewa shi daga Allah ne, amma kuna shakkan cewa wannan shin annabi ne kuwa ko dai mutum ne mai fasaha. Yana cikin wannan kuna shakkan Yusufu nan annabi ne, don me? Don mulki ya shiga cikin harkarsa, siyasa ta haɗu da kiransa, tunda ya zama shi ne wato waziri na Masar, daga baya zama shi ne shugaban Masar. Wa man yudlillahu fama ziltum fi shakkin min, ba ku gushe ba kuna shakkar abin da ya zo muku da shi.
حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا.
Sai har lokacin da ya rasu, har lokacin da sai Sayyidina Yusuf alaihi salam ya wuce, kun yi farin ciki, kun ce ai bayansa ba wani manzo da Allah zai aiko mana, shikenan mun huta.
كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Haka Allah Ubangiji yana cika ga mutumin da, wato mutumin da ya ɓadda shi ɗin nan, yana cika masa da wannan ɓata. Wato yana cika, wato haka Allah yana ɓatar da mutumin da ya kasance mai ƙetare iyaka a rayuwarsa a wajen wato rashin gaskiya, murtab, mai shakka a cikin zuciyarsa. To duk mai shakku ko kuma mai zarcewa cikin rayuwar ƙarya, to Allah Ubangiji baya shiryar da shi, haka yana ɓatar da shi.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Alladhina yujadiluna fi ayati llahi, sani waɗanda suna jidala, wato suna husuma cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ayoyin littattafansa ko kuma ayoyin mu'jizozi da ya nuna mutane ko kuma ayoyin ikonsa da yake nuna mutane kullum a dukkan sasannin duniya. To waɗanda suna jayayya cikin waɗannan ayoyin Allah, ababen mamaki, ababen gaskiya da suke zuwa daga Allah ɗin nan ba tare da wata hujja, wani dalili zai sa su su yi wannan jayayya ba. To su waɗannan kabura maktan inda Allah, a wurin Allah, wato fushin Allah a kansu da kuma ƙiyayyar Allah tare da su ita ce tafi girma. Wa inda allazina amanu, wurin mu'mine ma su waɗannan mutanen an riga an ƙi su, an ƙi su, an nisance su, an kore su. Kadhalika yatba Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Haka Allah Ubangiji yana buga wato abin nan, khatim nasa akan zuciyar duk wani wato wani mutakabbiri mai girman kai, wato kuma jabbari. Bismillah.
وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب.
Wa qala fir'aun, to bayan dai Musa alaihi salam ya zo ya nuna wa Fir'auna hujjoji na Allah, kuma abun bai shiga hankalin shi ba. Wannan ɗan uwansa wanda ƙabilarsu ɗaya kuma ɗan majalisarsa ne, amma da kwai kuma abota a tsakaninsa da shi, shi ma ya yi mishi nasiha. To duk dai abun bai yi amfani ba ga abin nan, ga Fir'auna. Bayan haka da mutane sun fara magana cewa lalle Musa nan ba banza ne ya zo ba, a abubuwan da yana faɗan lalle akwai ubangijinsa, ya san wato akwai ubangijinsa wanda shi halicci mutane da sammai da ƙasa da komai da komai. Kuma Fir'auna abin da yake faɗa ɗin ba haka ba ne, watakila ya bar hanya ne, kaza kaza ya ji. Sai ya ce to ai shi ba zai yarda cewa Musa yana da wani Ubangiji daban wanda ban da ni, yana da wani Ubangiji daban, sai na gan shi da ido na.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
Sai yake Fir'auna yake, ya Haman, wannan injiniya nasa wanda asalin shi da ƙasar Turkiya, ya ce masa, ibni li Sarhan, ka gina mini wani gini mai tsawon gaske, zan hau can ko takila in ya kai har sama in samu ubangijinsa da yake faɗar nan a can in gani da idona. Ibni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, ko zan iya wato isa ƙofofin sammai in buɗe sun shiga in ga ubangijinsa ɗin ya yake.
أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا.
أسباب السماوات, wato ƙofofin sammai, fa'attali'a da fa'attali'u duk sab'iyat ne. Ila ilahi Musa, wato har in ga ubangijin Musa da yake faɗa ɗin nan, da yake komai yana so a yi irin nashi ne, wato abin da yake so ne yana so a yi, baya so a saba masa ɗin nan, wannan ubangijin ina son gan shi. Wa inni la azunnuka, kuma ni ina zato shi Musa fa ƙarya yake yi, ba wani Ubangiji ban da ni.
وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل.
To haka Allah Ubangiji yana ce, haka an zayyana, an gyaranta idanun Fir'auna mummunan aikin shi. Kuma wasadda an, kuma ya hana mutane bin tafarkin Allah. Wasadda an sabil, shi Fir'auna ne ya hana mutane bin tafarkin Allah. Wasadda an sabil, kuma saboda Allah ya yi mishi fushi ya ƙi shi, sai ya rufe masa ƙofar shiriya. In ka karanta wasadda an sabil. Sadda wa sudda dukan su sabiyya.
وما كيد فرعون إلا في تباب.
To, haƙiƙa dai makircin Fir'auna dama a taɓe yake, abu ne na banza, zai tafi a banza. Duk ƙoƙarin da ya yi da dabarun da ya yi, ƙarshen su dai an dulmiyar da shi cikin teku, ko kuma cikin ruwan kogi ya mutu.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
Wannan muminu alu Fir'auna dai bai gaji ba, wato bai gaji ba, ya ci gaba da cewa, ya qaumi tabi'uni ahdikum sabilar rashad, mutane na, ku saurare ni, ku bi ni fa kan abin da nake gaya muku nan, zan shiryar da ku a tafarki madaidaici. Don ina shirya muku, ina nuna muku tafarkin wato tsira, ba wani abu ne zan kai ku ba, zan kai ku wurin lafiya, in kai ku wurin yardar Allah, in kai ku wurin aljanna da sauransu.
يا قوم إنما هذه الدنيا متاع.
Ya ku mutane na, innama hadhihi alhayati dunya, ku sani wannan rayuwa ta duniya da kuke ganta ɗin nan, abu ne na abun jin daɗi ne na lokaci ƙanƙani, wato mata, abu ne ƙanƙani, daɗi ne amma baya daɗewa, zai gushe, abu ne mai gushewa. Ku sani rayuwar duniya, daɗin duniya ba abu ne mai dawama dawami ba ne, abu ne mai gushewa.
وإن الآخرة هي دار القرار.
Kuma lalle ku sani lahira, wato lahira ita ce wato gidan dawwama, ita ce gidan dawwama kuma ita ce gidan ni'ima. Ku yi aiki saboda lahira, ba wai wannan duniya ba, wannan duniya za ta gushe.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Duk wanda ya aikata wato mummunan abu, man amila sayyi'atan, wanda ya aikata laifi guda, fala yujza illa misla, za a rubuta masa laifi guda ne, ba za a ƙara ba, za a ninninka kamar na aikin alheri ba.
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
ومن عمل عملا صالحا, mutum da ya aikata aiki mai kyau, min dhakarin aw unsa, namiji ko mace, duk dai ɗaya, wa huwa mu'min, da sharaɗin kasancewarsa mumini ne, ba kafiri ba, domin imani sharaɗi ne wato na cewa aikin nan za a karɓa. Ingancin aiki kuma sharaɗin shi niyya, mutum ya yi niyya, yi ƙuduri cewa zai yi shi saboda imani da bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan addinin Allah da ya zo da shi. Wannan niyya in tana nan, shikenan Allah zai karɓi aiki, kai kuma ayyukanka duk za a karɓa, saka maka a kansu idan kana da imani, sharaɗi ne. Wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljanna. Waɗancan Allah Ubangiji ya sa su aljanna gobe a lahira. Kuma yurzaquna fiha, kuma za a arzuta su da duk abin da ransu yake so a cikin aljannan nan, bi ghairi hisab, ba tare da la'akari da yawa ko kuma adadi ko kuma lissafi ko aunawa, a ɗiba dai a ba su, kuma a ba su izini duk abin da suka yi nasu ne, to kuɗi su ɗiba su yi abin da suka ga dama.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Ku mutane na, ku yi hankali mana, ina muku alheri, ina kiran ku zuwa alheri, ku kuma kuna kira na zuwa wuta. Wa ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najat. Me yasa ina kiran ku zuwa tafarkin tsira, ku kuma sai ku kira ni zuwa tafarkin wuta, ko kuma hanyar da zai kai ga wuta? Ina neman ku bauta ma Allah ya ba ku yardarsa, ku kuma kuna so na bar ni ma hanyar Allah in zo tare ku in fada, ku fada cikin fushin Allah. Me yasa kuna haka?
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Kuna kira na kullum don in kafirce da Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma in haɗa shi da wani cikin ibada, abin da kuma ban san shi ba, ban san haƙiƙanin shi ba, san asalin shi ba.
Domin kowane gunki ba san ma inda aka kirkira aka kawo shi. Wa ana ad'ukum, ni kuma kullum na lukufa ina kiran ku, ila al-aziz al-ghaffar, zuwa yardar mabuwayi mai yawan gafara, Ubangiji mahaliccin kowa da kowa da komai da komai. Ina kiran ku, ku zo ku bauta mishi, ya saka muku da alheri. Wanda ya aikata cikin ku laifi, a rubuta masa laifi ɗaya, wanda kuma ya aikata aikin alheri sai a rubuta masa 10. Wannan shi nake kiran ku, ku zo ku bauta mishi.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة.
Wato lalle gaskiya ko shakka babu, wanda kuke kira na zuwa bauta mishi ɗin nan, waɗannan da kuke kira, kuke neman mutane su bauta musu ɗin nan, gumaka, har da shi Fir'auna kansa. Wato, amma ana magana akan gumaka dai, waɗanda ana shirya su a bauta musu ɗin nan, laisa lahu da'watun, ba su da amsar kira a duniya ko a lahira. Gunki ka tsaya a gabansa kana ta ce Allata, Allata, Uzza, ba zai ce maka na'am ko a'a ko eh, babu. Gunki ne. To ko Fir'auna ba yadda za a tambaye shi, shin ba zan mutu ba a rayuwa, zan dawwama, ka bani dawwama, zai iya baka ne? Ba zai iya bayar ba. Saboda haka laysa lahu da'watun fi, ba shi da haƙƙin bauta ko kuma haƙƙin amsa kira a cikin duniya ko lahira. Fi dunya wala fil akhirah.
وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Lalle makomanmu, wa anna maraddana ila Allah, makomanmu dukanmu gabaki ɗaya tun farkon Adama zuwa ƙarshen wanda za a haifa, dukanmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala za mu koma. Wa annal musrifina, sani waɗanda sun kafirta sun bijire ma Allah ɗin nan, hum ashabun, su ne ma'abota wuta madawwama a cikinta.
فستذكرون ما أقول لكم.
Kuma za ku tuna, wata rana za ku tuna abin da nake gaya muku ɗin nan.
وأفوض أمري إلى الله.
Game da raddin da kuka yi mini, rashin saurare na, rashin sauraron abin da nake gaya muku ɗin nan, ni akan wannan zan fawwala lamari na duk ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zan bar lamari a hannun Allah.
إن الله بصير بالعباد.
Allah Ubangiji shine mai iko akan bayinsa, shine ya san abin da zai dace da kowa a cikinsu. Ya halicce su, ya san ɗan aljanna, ya san ɗan wuta. Saboda haka babu wani abin damuwa gare ni.
فوقاه الله سيئات ما مكروا.
Sai Allah ya kuɓutar da shi daga sakamakon makircin da suka yi na kafirci. Lokacin da Allah ya tashi halakar da Fir'auna, yawancinsu sun mutu tare da shi, wajen mutum 600,000 sun halaka tare da shi. Amma wannan mutum Allah ya kuɓutar da shi, bai mutu tare da su ba.
وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Mutanen Fir'auna kuwa ya sauka, azaba ta sauka ta kewaye da su, wato mummunan azaba ya sauka a kansu kuma ya kewaye da su, su mutanen Fir'auna.
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Wutan jahannama da suka mutu suka shiga alkabura, suka shiga kabarinsu. To, a nan Allah Ubangiji wato yana gitta musu azabar jahannama ɗin nan safiya da yamma suna gani wato azabar jahannama.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Gobe a lahira kuma sai a ce a sa mutanen Fir'auna.
وإذ يتحاجون في
To, a nan azaban kabari. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce, wata Yahudiya tana zuwa gidanta kullum ta yi mata wasu abubuwa, kuma ta yi mata sadaka. In ta yi mata sadaka, ita wannan Bayahudiya, sai ta ce, "To Allah ya kuɓutar da ke daga azaban kabari." To, kullum tana gaya mata, wata rana sai ta bari in tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me azaban kabari? Sai ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa, "Ya Rasulullah, Wannan tsohon Yahuda da take zuwa gona ni kullum in na tambaye ta, in na yi mata alheri, sai ta yi mini addu'a ta ce Allah ya kuɓutar da ni daga azabar wato wuta a kabari. Manzo Allah ya ce mata, to shirye abubuwan ƙarere na Yahuda da yawa, amma ki bari dai daga baya a duba, amma wannan magana ba gaskiya ba ne a halin yanzu. Ma'ana dai a lokacin Allah bai saukar masa da bayani akan azaban kabari ba. Aka ce bayan kwana wato kaɗan sai a shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance sai ya tashi a firgice, sai ya fita mutane a masallaci, ya yi mutane magana, ya ku mutane, ya ku mutane, ku karɓi wato kanku daga azabar kabari. Allah Ubangiji ya nuna mini cewa duk mutumin da ya mutu za a fitine shi a cikin kabari. Idan wato ya mutu, ruhin ran shi ta fita daga cikin shi, amma duk da tana ji tana ganin duk abin da wato duk abin da yana faruwa. Saboda haka za a kawo masa mala'iku su tambaye shi, menene, wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne manzonka? To har izuwa dai tambayoyin da ake musu. To saboda haka ku karɓi, ku kiyaye kawunanku daga irin wannan azaba. Wa iz yatahajjuna, ha?
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
To, har yanzu dai ba mu gama maganar wannan Bayahudiya ta yi wa Sayyidina Aisha ba, sai wato saboda sai mu bi shi kaɗan kaɗan. Al-Imam Ahmad a cikin Musnad ya ruwaito daga wato Hashim Abul Qasim Abu Nadr, ya ce, حدثنا إسحاق بن سعيد، هو ابن عمرو ابن سعيد ابن العاص. Ya ce حدثنا سعيد, yana nufin babansa, عن عائشة رضي الله عنها أن يهودية كانت تخدمها, akwai wata Bayahudiya tana mata aiki, فلا تصنع شيئا، تصنع عائشة إليها شيئا من المعروف إلا قالت لها اليهودية: وقاك الله عذاب القبر. Duk abin da ta yi mata na alheri sai ta ce mata, Allah ya tsirar da ke daga azaban kabari. قالت: فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai Annabi ya zo mini. فقلت: يا رسول الله، هل للقبر عذاب قبل يوم القيامة؟ Shin kabari yana da wata azaba ta musamman nashi gabani, wato kafin a je kiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, me yasa? Sai take, wannan Bayahudiya, wato wanda tana mana aiki, ba alherin da za mu yi mata face ta ce, ko sai ta ce, wato Allah ya tsirar da ke, ya kuɓutar da ke daga azaban kabari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam min azabar kabari. Wa amma zalika qalat hadhihi kaza kaza. Sai Annabi ya ce mata, kazabat yahudiya wa hum ala Allah akzab. Wato Yahuda suna ƙarya, sai ƙarya da ta yi akan kabari ba wani abu ne in ka kin gwada da ƙaryan da suke wa Allah. Ƙaryan su akan Allah ya fi girma. La azaba duna yawmil qiyamah, babu azaba sai dai a lahira. Sai ya zauna wasu kwanaki, sai wata rana ya fita a tsakiyar rana, yana rufe da rigansa na bacci, idanunsa sun zama jawur. Wa huwa yunadi bi a'la sauti, yana kira da babban muryarsa, ya ayyuhan nas, adallatkumul fitan, ya ku mutane, fitinu sun rufe ku, sun zo muku, ka qita'il laylil muslimi, kamar yankin duhun dare, wato mai tsananin duhu. Ayyuhan nas, law ta'lamuna ma a'lam labakaytum kathiran wa ladahiktum qalila. Ya ku mutane, da kun san, wato an sanar da ku abin da na sani, da kun yi kuka so da yawa, da kuma kun rage abin nan dariyanku. Ayyuhan nas, ista'izu billahi min azabil qabri, fa inna azabal qabri haqqun. Ku nemi tsari A wurin Allah Tabaraka wa ta'ala azaban kabari. Azaban kabari abu ne wanda yake gaskiya ne. To kun ga wannan shine asalin kissa na batun azaban kabari, amma shi annabi bai karɓi na Isra'ilawa ba. Da ya ji wannan abun kafin a yi mishi wahayi da shi bai karɓa ba, ya ɗauka dai sha'ani ne na Yahudawa. Amma daga baya da aka yi mishi wahayi sai ya yarda, kuma ya gaya ya ballaga wa mutanensa lalle lalle abin nan. Sai Sitna Aisha take bayan wannan abu ya faru, wannan hadisi yana cikin Bukhari daga hadisin Shu'ba an Ash'as bin Abi Sha'tha'i an abihi an Masruq an Aisha radiyallahu anha kaza kaza har ya ce qalat Aisha فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد صلى صلاة إلا تعوذ من عذاب القبر. Banga wani wato annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wata sallah bai nemi tsari a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala daga azaban kabari ba ne. Kullum in yayi sallah ya gama sai ya nemi Allah ya tsare shi daga azaban kabari. To saboda haka kaga babban muhimmin abu a mutum a rayuwarsa ta duniya, malamai sun ce tsoron lahira da tsoron Allah dukansu abu ne kusan ɗaya ɗaya ne. Domin kana jin tsoron lahira ma, ai kana jin tsoron abin da Allah zai afkar a kanka gobe a lahira ne. Amma lahira haka ba tare da Allah ba, ai zamani ne kurum, ba wani ba abin da zai faru a cikinsa. Amma tsoron Allah shi ne ya sa wannan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya je wa sahabansa, shi me zai hana ku ku yi wato ku adana wa'adi, alkawari tsakaninku da Allah? Me zai hana ɗayanku har ya kasa shirya ma kanshi wani alkawari na musamman tsakanin shi da Allah? Shi ne suka tambaye shi, menene haka ya manzo Allah? Sai ya ce, kullum idan gari ya waye ko kuma rana ta faɗi, ku roƙi Allah, ku ce, Allahumma fatira samawati wal ardi عالم الغيب والشهادة إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا بأني أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تباعدني من الخير وتقربني من الشر، تقربني من الشر، وإني لا أثق إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفينيه يوم القيامة. Wannan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya koya wa sahabansa yawm al-qiyama innaka la tukhlifu al-mi'ad. Abdullah bin Mas'ud ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabansa akan wannan addu'a: أيعجز أحدكم أن يتخذ كل صباح ومساء عند الله عهدا؟ Shin ɗayanku zai gaji ya shirya ma kansa alkawari tsakanin shi da Allah, wa'adi tsakanin shi da Allah safiya da yamma kullum? Ila ya Rasulullahi wa maza? Suka ce manzo Allah, ya haka, ya mutum zai riki alkawari tsakanin shi da Allah ko kuma ya sanya ya yi aiki da zai zama alkawari ko ya faɗi wani abu ya zama alkawari tsakanin shi da Allah, gobe a lahira kuma ya amfane shi? Wa maza qala yaqulu inda kulli sabahin wa masa'in Allahumma izuwa da ƙarshen wannan addu'a. Fa idza qala dhalika taba Allahu alaiha taba'an. Allah Ubangiji sai ya sa na wato ya sa abin nan stamp a kanta, ya sa a ajiye ta a ƙarƙashin al'arshi. Idan mutane sun taru gobe a lahira an tashi an zo wurin Ubangiji, sai a sa wani mala'ika ya kira, ina waɗanda suna da alkawari tsakaninsu da Allah su tashi. Sai mutumin nan ya zabura, mutumin da ya yi wannan abin da annabi ya faɗa, sai ya tashi, sai a sa shi aljanna ba tambaya ba komai, ba azaban kabari, ba menene ba menene.
في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا.
Wa idh yatahajjuna fi nari, ka tuna ko kuma ka ambaci lokacin da suna ta jayayya a tsakaninsu su mazauna cikin wuta, wato ƙananan mutane da manyansu da suka sa su kafirci. Fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, Sai ƙanana ƙananan mutane su gaya ma manya-manyan su, su ne Ummul khaba'ithin kafirci ɗin nan da sun yi girman kai suka ƙirƙira ibadan wato gumaka. Inna kunna lakum taba'an, mu ne mu mabiyanku ne fa duniya, ƙarƙashin ku muke. Fa antum mughnuna anna nasiban min, shin za ku iya tsare mana, ku ɗebe mana ɗan kaɗan daga cikin azaban wutan da muna fuskanta? Kuna iya taimakon mu a yau?
قال الذين استكبروا إنا كل فيها.
Sai su ce musu, su manyan su ce ma ƙanana, ai dukan mu cikin wannan azaba, ba mai iya ɗauka wani abu ga ɗan uwansa, ba abin da za mu iya yi muku.
إن الله قد حكم بين العباد.
Ai Allah ya riga zartar da hukunci tsakanin bayinsa, ya raba tsakanin su, mabota aljanna sun je aljannarsu, mabota wuta kuma ga munan kuna gani a sun saura kenan a cikin azabar wuta. Saboda haka ba wanda ya isa ya ɗauma wani wani abu daga cikin wannan azaba, sai dai ku yi shiru ku zauna cikin abin da kuke ciki.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
Wa qala alladhina fi an-nar, kafirai waɗanda suna cikin wuta, ma'ana dai mazauna wuta dukansu gaba ɗaya waɗanda sun cancanci su shiga wuta ɗin nan, daga musulmi ne ko daga kafirai, suna cewa mala'ikun jahannama, ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku mana, ku roƙan mana Ubangijinku mana, yukhaffif anna yawman min al'azab, ya sawwaƙe mana ko da yini guda daga azabar wuta, yini guda mu yi yini haka ba azaba.
قالوا أولم تك تاتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى.
Suka ce musu, shin manzanninku ba su zo muku ba da ayoyi da hukunce-hukuncen nan, ba su zo muku da bayanin wannan rana da abin da zai faru ba, duk bai su gaya muku ba? Suka ce a'a, sun gaya mana.
قالوا فادعوا.
Sai to ku ku yi wa kanku addu'a mana, mu ba za mu yi muku addu'a ba, amma ku ku yi wa kanku addu'a.
وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ubangiji ya koma yana ce mana addu'an kafirai kuwa ba inda zai je, dama cikin bata yake, wato da sun faɗa sai a banza yake tafiya, ba wani wato ba wani tasiri, ba shi da wani tasiri cikin rayuwar mutum.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Wato Ubangiji yana cewa inna lanansuru rusulana, mu za mu, wato za mu biya, za mu taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani, waɗanda an zalunta, wato waɗanda aka zalunce su daga kafirai, waɗannan Allah Ubangiji zai taimake su ya ba su nasara a duniya, ko ma bayan sun mutu Allah Ubangiji sai ya rama kan waɗannan kafirai. Haka kuwa duk wata al'umma, duk wasu kafirai da suka cuci muminai, Allah ya yi musu haka. Fir'auna gashi an dalmiyar da shi a cikin abun nan, Salihu ga mutane ya yi musu tsawa, Hudu ga iska ta zo ba ta barin komai, abin da ta wuce ta kansa sai ta shafe shi. Haka dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ubangiji ya ba shi nasara daga yaƙin Badr zuwa dai barin shi duniya, duk dai nasara bayan nasara, nasara bayan nasara, nasarori ga sunan da dama. Har lokacin da ya zo shi ma ya yarda, ya gamsu, ya rubuta wasiƙar nan ta Madina na cewa a zauna lafiya, first constitution da aka yi a duniya. To wannan duk wato Allah Ubangiji ya kaddara shi. Don mumini wanda yana aikin Allah, yana bin tafarkin Allah, aka zalunta, to Allah sai ya rama mishi, sai ya biya mishi. Wato haka nan annabawa, haka nan manzanni.
ويوم يقوم الأشهاد.
Kuma gobe idan mutane sun ta masu ba da shaida sun tashi lahira, ranar lahira ma Allah kuma zai ba muminai ɗin nan da annabawa da manzanni da mabiyansu muminai, su ma duk zai rama musu, ya ba su nasara, ya sa su cikin aljanna. Waɗancan abokan gaban su kuma sai ya sa su cikin azabar wuta.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Ranar da su wato yawma la yanfa'u zalimina ma'zira, ranar da kafirai Uzurin da suka gabata, hanzarin da suka babu, ba za a karɓa ba. Ran da ba a karɓar musu hanzari ko kuma uzuri su ce ai abu kaza ne ya zama dalilin mun yi kaza, to duk ba za a karɓa ba. Yawma la yanfa'u zalimina ma'zir, ranar da wato hanzarin azzalimi ba za ta amfane su ba. Wala humul la'natu, kuma kora daga ni'imar Allah ta tabbata a gare su, za a kore su daga rahmar Allah, a la'ance su, a nisantar da su, a kore su daga rahma. Walahum su'ud dar, kuma a tanadar musu ko a shirya musu mummunan gida, shine gidan wuta, wutan jahannama.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
Hakika mun ba Musa alaihi salam shiriya, wato mun ba shi ayar shiriya, mun ba shi saƙo, mun ƙarfafa shi da mu'jizozi iri-iri da nasara akan abokan gaban shi duka masu mu'arada, duk da mun ba shi nasara a kansu. Kuma sannan su Bani Isra'ila waɗanda sun yi imani da Musa na gaskiya ɗin nan, waɗanda suka yi imani da shi, Allah ya gadar musu da littafinsa Attaura, ya bari a hannunsu. Amma daga baya su kuwa sun caccanza shi, sun abin nan, sun sassoke shi. Hudan wa zikra li ulil albab. Allah Ubangiji ya gadar musu da Attaura saboda ya zama shiriya kuma ya zama abun tuni ga waɗanda Allah ba su hankali, ma'abota hankali.
فاصبر إن وعد الله حق.
Ka yi haƙuri, ka jure, ka ci gaba da abin da kake yi. Lalle wa'adin Allah gaskiya ne, kamar yadda da ya yi maka alkawari zai baka nasara kansu, za ka yi nasara kansu.
واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Idan kuma za ka yi wani abu, za ka dukufa kan yinsa, abu ɗaya ne, shi ne ka nemo gafara a wurin Ubangijinka maɗaukakin sarki ga zunubin da kai ka san zunubinka ne. Annabi ko masumi ne, ba shi da wani zunubi, amma wannan an faɗa saboda mu yi koyi da shi. Wastaghfir li zambik. Amma duk da haka, ai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana istighfari kullum. Yana mutane, ya ayyuhan nas, inni astaghfirullah fil yawmi 70 marra. Wani kullum fa ina istighfari so 70. Istighfari irin na annabi kuwa istighfari ne wanda yana kunshe da imani da yarda da ganin girman Allah. Wato kowane istighfari ɗaya da annabi sallallahu alaihi zai yi, abu ne wanda zai warware duk abubuwan da ba su da kyau tun farkon duniya har ƙarshen ta. Saɓanin istighfari nan da mutum zai faɗa da harshensa, astaghfirullah, zuciya ko cike da wasu abubuwa. A'a, istighfari irin na annabawa ɗin nan istighfari ne wanda duk gashin jiki ya tuba, dukkan gaɓaɓu sun tuba, duk wani yanki na jikinka duk ya tuba, zuciya ya tuba, hankali ya tuba, sirrinka ya tuba, ranka ta tuba, duk waɗannan abubuwa za su tuba tare da kai. A lokacin ko ba za ka yi tunanin laifi ko kuma ka aikata ta ba. Astaghfir li zambika. Kuma bayan ka yi istighfari irin wannan, ka koma kana girmama Ubangijinka ibada irin ta mala'iku, ibada irin ta kurubiyun. Wato shine ka yi tasbihi, wa sabbih bihamdi rabbik. Ka gode, wato ka yi tasbihi ga, ka tsarkake Ubangijinka daga dukkan wani abu wanda bai dace da shi ba, safiya da yamma, kamar yadda dai mala'iku haka suke yi kullum. Wato suna ce, subhana zil izzati wal jabarut, subhana rabbil mulki wal malakut, subhana rabbil mulki wal malakut, subhana al hayy allazi la yamut, subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh. Abinda suke yi kenan kullum, wato ba sa zama haka a banza, a'a, suna tasbihi. Dama waliyai sun bi sawunsu, in ɗayansu ya tuba ma, sai ko bai tuna shin ya cika, ya biya Allah wajen godiya? To ashe babu wani abu nan, don ka tuba ba aikinka ya kare ba ne. Bayan ka tuba, ka ci gaba da kuma istighfari da tasbihi da takbiri da tahmidi da dai sauran abu da kake yi. Wato idan kana yin alhamdulillah bisa tasbihi ma ta zauna, la ilaha illallah bisa tasbihi ma ta zauna, Allahu akbar bisa tasbihi ma ya zauna.
To duk waɗannan abubuwa inda za ka yi su saboda girmama Allah, to sun shiga a cikin tasbihu bihamdillah. Duk dai ya shiga a cikin wannan. To Allah dai ba mu halaye managarta irin wannan, halaye kyawawa irin wannan, da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
Aha. To shi kenan, sai mu kwana kan lazina yujadiluna, Allah kiyaye mu daga sharrin su. To babu laifi, bismillah.
Mutum ne ya saki matarsa, ya ce mata ita ya sake ta. Ta ci gaba da zagi da munanan maganganu har wannan miji ransa ya ɓaci, ya sifanta ta da sifar uwarsa, cewa ta zamanto daidai da uwarshi domin ɓacin rai. Kuma shi hakan dai bisa ɓacin rai ya faɗi haka, ba wai yana nufin haramci ba. Ko wannan?
Ai shari'a wajen mu'amala tana yin amfani da lafuza fiye da amfaninta da niyya. Saboda haka a nan mutumin nan an ce ya ce ma matansa anti taliq. Yana nufin talaq raj'i ko? To daidai in haka ne, idan matan ta ci gaba da zagin shi, wato tana ambaton shi, tana sifantan shi da wasu sifofi da wasu kalmomi masu zafin wuya, masu zafin gaske. Ko ba haka ba? Sai ya ce mata, ke haramun ne gare ni kamar bayan uwata, ma'ana ya yi zihari. To tun da shika ɗin nan ba su shika uku ba, to ziharin ya same shi. In yana so ya dawo da ita, dole zai yi kafara irin na zihari kamar yadda dai Allah Ubangiji ya bayyana a cikin Ƙur'ani. Ko ya yi azumi, ko ya ciyarwa, ko ya yi azumi, ko ya ‘yanta bawa. To, shi ne dai abin da
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا
فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
To, abin da wato a taƙaice, a nan Allah Ubangiji ya shar'anta wannan, wato a kisar Ya'la bin Umayya ɗin nan, ya shar'anta mana wannan zihari. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya yi wa matansa wannan kalma. Da ya faɗe ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, zihari ya tabbata kanka, kana da bawa? Ya ce, a'a. To, kana iya yin azumi wata biyu a jere? Ce, kai, wannan ina zan iya, manzo Allah. Ya ce, to, kana da hatsi, abinci da za ka auna abincin wato sa'i 60 na mutane 60 za ka iya ba su? Ce, kai ya manzo Allah, ai duk Madinan nan ba za ka samu talaka iri na ba. Sai annabi ya ce a zo da hatsi, aka auna masa, ya ce, to ka je ka ciyar da iyalanka da shi. Ya tafi. To mutumin nan da yanzu aka faɗa ɗin ma, in yana so ya koma ga matan shi ɗin nan, tun da shika na farko ɗin nan bai haramtar da ita ba, to shikenan. Don ya ce ɗalib, da ya ce ke haramun ne gare ni, kaga zihari ma ba zai amfane shi ba, wannan dai ta fita daga hannun shi. Amma sai in yana so ya dawo da ita, to wannan kuma wani abu daban, dole sai ya yi zihari. To mutumin nan yana da zihari kuma yana iya dawowa da matanta, tunda cikin raja'a ne, tana cikin talaqun raj'iyyun. Ya ce masa anta taliq, wato talqa wahida. To yana mallakar talqa biyu tukuna ba su bai aukar da su ba. Saboda haka in sai ya ƙara kuma kan haka cewa anti li ka zahri ummi, wato ke kamar ba mamana ko? To a wannan hali shikenan zai yi zihari, zai yi sadaka ko ya ‘yanta bawa, ko kuma ya ciyar da miskinai guda 60, ko kuma ya yi azumin wata biyu a jere babu sallah tsakaninsu. To wannan shine dai hukuncin shi wannan mutum. Wannan mutum akwai kafaran zihari a kansa yana so ya koma kan wannan mata. Don shika ɗaya ne yana da haƙƙin raja'a har biyu. Yana haƙƙin raja'a. Saboda haka haƙƙin raja'a zai ba shi dawo da matan shi a gidan shi. To ya dawo da ita ba zai iya taɓa ta ba sai in ya yi kafara na zihari. Sannan Wato ya sadu da matarsa.
Wannan kuma yana tambaya ne akan mai bin liman sallah, an riga shi da raka'a, to da liman ya sallama yana ya tashi zai rama sallah, sai wani kuma ya zo ya bi shi, ya bi shi suka yi sallah, ya yi sallama, shi wancan wanda na biyu ma ya tashi zai rama, shi ma wani ya zo ya bi shi. To irin wannan tasalsul.
To ai ba daidai ba ne. Shi dai na farko liman da wanda yana bayan liman, wato rajul masbuk, masbuk dai ba zai zama imami ga abun nan ba, ga wani ba, tun da shi kansa ma'mumi ne. Wato ma'mumi ne ya zama imam, ba zai yiwu ba, la shi ba wala wanda ya bi shi. Saboda haka kowannensu ya yi nafila ya sake sallansa.
To wannan na tambaya kan lokacin da ya kamata mutum ya kame baki ci da sha lokacin sahur. Shin
So to kamar dai wato kamar daraja, su sun ɗauka kan digiri 5, 7. 4 so 17 nawa kenan?
So 17, 68 kenan fa.
To kamar daɗi dai, wato aƙalla dai a samu kamar minti 50, 60 gabanin mutum ya kama baki. To amma wannan tashdidi ne wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ba zai wuce kamar minti 10 ko abin nan ba. Don wata rana ana kurkura baki ne kurma shiga sallah a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi muke bi. To masha Allah.
Sai tambaya wannan na ce amfani da turaren da malam ya sha bayani akan wannan alcohol ɗin na wai amfani da turare mai alcohol.
Hal tu'assiru ala taharati? To yin amfani da wannan turare na alcohol ba zai ɓata, wato ba zai tasiri akan tsarki ba. Don wannan alcohol ba irin wanda ake sha ba. Saboda haka ba za a ba shi wannan hukunci ba. Aha, to amma in an tabbatar wannan alcohol ɗin nan bisa masu sani, ma'abota sana'a, in sun tabbatar mana wannan alcohol shine ainihin alcohol da yake sa maye da sauransu, a nan za a hana. To amma alcohol ɗin iri-iri ne. Saboda haka ba za mu ce turaren nan zai karya abin nan alwala ba ne ba. Ka san alwala baya karyuwa sai daga abin da ya fita daga jikin mutum. To shi ko bai fita daga jikin mutum ba. Amma abin da ake ce masa habas, abin da ya samu mutum ta waje, to wannan ba zai abin nan ba, zai karya abin nan ba. Kamar ka ɗauki najasa, ko da fadala na mutum, wato abin da yake fita daga cikin mutum, na bayan mutum, na bayan gida, shine ka ɗauka ka jefa masa kan rigansa, riga za ka wanke, amma kai ba za ka yi wanka ba. Kuma ba za ka jaddada wani alwala, alwalanka yana nan. Saboda haka wannan alcohol ka yayyafa, to dai ba komai akan, ni ra'ayina dai ba komai akan shi. Idan yana da, ba zai karya tsarki ba. Don haka ba ka buƙatan ka wanke rigan ba. Kana iya yin alwala, alwala kam dama ba, kana iya yin sallanka.
Tambaya ta ƙarshe ga ta wannan ya ce, mutum ne ke bin liman, an yi kabaran harama da shi. To har liman ya ruku ya ɗaga tukuna, shi bai yi ruku'u ba. To shi ya zai iya ba sai da liman ya ɗaga daga ruku'u tukuna.
Shi ya biyo. To in liman ɗin bai sunkuya har ya kai ya yi sujada ya gama ba, in ya yi ruku'u ya zo ya bi liman ya ita wajen sujada, suka yi ko da mulahaka ne, to daidai ne, ya yi daidai. Sai dai ya yi munin aiki, bai kamata ya yi haka ba. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Duk lokacin da imam ya ce Allahu akbar, za ka yi mutane da yawa, wasu kana gani ana ce Allahu akbar, Allahu akbar, sallah ta, ana tada sallah. Shi wai zai zauna sai ya jira an ce qad qamatis salatu, qad, sai ya tashi. To jahilci ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wa mutane su yi haka ba. Qad qamatis salat, qad qamatis salat, tambihi ne ga mutane duka. Ga wanda yana rafkanuwa, amma kai wanda kana cikin sahu, me ya rafkanuwanka? Ai ka sani. Sai ka tashi kurum da an ce Allahu akbar, ka tashi, ka samu wato ladar wannan aiki na Allah tun farkonta. Wasu kuma ka gani suna bayan liman. Liman yana sallah, in ya ce Allahu ya tashi, su kuma wai suna yin subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, su yi shi da hankali da hankali. Liman ya tashi masu suna sunkuye.
Wannan ne kuskure ne, don waɗannan duk ba sa cikin bin liman. Saboda haka, wato, wannan, muna magana wannan ko?
Na'am.
Aha, wanda abin da ya yi turare. To waɗannan duk halaye ne ba daidai ba.
Na'am.
Da zarar an fara, wato, iqama, sai ka tashi tare da jama'ar musulmi.
Na'am.
In kuma ka yi sujada, ka yi sujada bayan liman, ka tabbata liman ya yi sujada, ka yi sujada.
Na'am.
Kuma ka tabbatar cewa shi ya ɗaga kanshi tukun kai ka ɗaga kanka.
Na'am.
Tsakanin nan duk abin da za ka yi na tasbihi, ka yi shi, ko subhana rabbiyal a'la, ko kuma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, duk dai ka yi su daidai a lokacin su.
Na'am.
Sannan ka tashi. Amma kar ka bar liman ya yi wani rukuni a ba, kai kana sujada, kana wani abubuwa, kana wani karance karance.
Na'am.
Na ga wasu har ma a harami, wani lokaci muna sallah, wani yana gaban mu. Duk sallan da muka yi, sai liman ya tashi ya karanta sura ko kuma kusan ya gama ta tukun shi zai ɗaga abin nan, kansa daga sujada ya zo ya bi liman. Don ya nuna dai shi kan mai kunut ne a cikin sallah. To duk kuskure, jahilci ne.
Na'am.
Don inna ma ju'ila al-imam, kamar yadda aka faɗa, don a bi shi.
Na'am.
Ba wai don shi ya bi wani ko kuma wani ya yi aikinsa daban. In ba ka so ka bi liman, ka yi kai kaɗai.
Na'am. Masha Allah. Allah saka da Ba da lafiya.
Amin, masha Allah. Amin ya Rabb.
Amin. Amin.
Amin.
Bismillah.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Amin.
Allahumma.
Amin. Amin.